Da gwamnati da al'ummar jihar Kano da kuma gwamnatin tarayya da ma'aikatar sadarwa, shi Minista Bosun Tijani da ABC Aminu Maida, akan wannan ibtila da ya samu Kano. Magana ta farko ga matasa, ya kamata matasa na Kano su buɗe idanunsu da ƙwaƙwalwarsu, su fahimci wane ne mai son su, wane ne mai ƙin su. An shirya muku waje inda za a samu matasa wajen miliyan 3 a koya musu aiki da kwamfuta, su samu sana'ar da za su yi. Waɗansu mutane maimakon su nuna muku ku zo ku koyi wannan sana'ar, suka ba ku kuɗi, suka koya muku, ku zo ku ƙona ku lalata. Duk masu ba ku kuɗin nan, 'ya'yansu suna waje suna koyar wannan abu. Ba abin da suka rasa don an rusa wannan. Ga special assistant nan Zakar ya zo ya same ni akan wannan wajen. Ya faɗa min gwamnatin Kano na ƙoƙari gwamnatin tarayya ta basu, amma abin yana ja. Ni na buga wa minista waya, na yi magana da shi, ya amsa, ya sa rana. A yau ya kamata a ce sun zo sun buɗe wajen nan, muna farin ciki, muna murna. Sai kawai muka ji an ce an kawo wajen nan hari. Babu wani dalili da za a ɗauki wajen nan a yi harinsa, banda cewa mutane ba sa son su ga ci gaban Kano, ba sa son su ga ci gaban matasan Kano. Sun fi son a bar matasanmu suna shan ƙwaya, suna sace-sace, suna daba. Idan an koya musu abin da za su samu sana'a, ba za a iya amfani da su yadda ake amfani da su ba. Saboda haka matasa da iyayen yara, ya kamata mu yi hankali, kuma mu san cewa wannan hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Kuma kamar yadda kwamishina yake faɗa, lallai mun yi magana da minista, kuma ya ba mu tabbacin cewa, ya ma faɗi sunan kamfanin, ba za mu bari in ya zo shi zai faɗa da kansa. Akwai waɗanda za su zo sake gina wannan cikin ƙaramin lokaci. To addu'ar mu shine dukkanin abin da aka rasa a Kano, masu shago da masu gidaje da kamfanuka na gwamnati da na mutane, yadda Allah ya buɗe hanyar wannan abin ya dawo da wuri, Allah ya mayar musu da arzikinsu da wuri. Kuma waɗanda suke neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsu. Masu neman mu da sharri, Allah mai da sharri kansu. Wannan abin ya yi mana ciwo ƙwarai da gaske. Kuma dukkanin mutumin da ya san abin da aka shirya a wajen nan da amfanin da matasanmu za su yi, ya yi baƙin cikin abin da aka yi. Saboda wannan ci gaba ne sosai aka kawo jihar, kuma waɗansu mutane 'yan jiha, kuma waɗanda su ne za su amfana da abin, suka rusa da hannunsu. Muna fata idan an sake ginawa, Allah ya tsare wajen, kuma kada Allah ya sake nuna mana irin wannan.
Dr. Aminu Maida, management na NCC, muna maka marhaban, muna wa mai martaba barka da zuwa. Shi ABC na Nigeria Communications Commission, Dr. Aminu Maida, yana miƙa gaisuwan shi a gare ka, shi da management na NCC gaba ɗaya, kuma yana miƙa jaje a gare ka a wannan masifa da ya auka mana gaba ɗaya, wanda yake wannan Digital Industrial Park aka yi wani gagarumin project ne da aka yi, wanda yake cewa yana ɗaya daga cikin abin da Wuraren da gwamnatin tarayya ta tanadar domin a horar da yara matasa miliyan 3 wanda yake masu hazaƙa, wanda yake cewa zai rage ma matasanmu zaman banza, za a samu su da aikin yi. Amma wanda ya faru, wannan babban asara ne daga wannan masarauta, babban asara ne ga Najeriya gaba ɗaya, kuma babban asara ne daga ita kanta hukumar Nigerian Communications Commission. Muna miƙa gaisuwar shi Dr. Aminu Maina da management ɗin Nigerian Communications gaba ɗaya. Kuma muna nuna matuƙan baƙin cikinmu da wannan abu ya faru ya kasance haka. Ana sa ran da za a zartar da wannan wuri a yau ɗin, yau ranar Laraba, 8 ga watan August 2024, sai aka shiga wannan al'amari. So muna miƙa baƙin cikinmu gaba ɗaya.
Lokacin da muka fara zuwa, abin da muka fara yi shine muka je headquarter NCC, muka ba su bayani cewa wannan guri ya kusa ma Najeriya fara amfani da shi, kuma muna roƙon NCC su ba mu wannan guri don mu managing ɗinsa. Har mai girma gwamna ya ware budget da cikin wannan shekarar na wajen maintenance na wannan guri idan har an commission ɗinsa kuma ya fara aiki. To, wannan ibtila'i ya faru kuma abubuwa suka kasance da suka kasance, kuma duk muna alhini ga wannan guri da ya faru. Muna taya mai martaba sarki alhini, muna taya mutanen Kano alhini, muna taya kowa da kowa alhini da wannan ibtila'i ya faru, kuma muna fata ba zai ƙara faruwa ba. Yana faruwa, mai girma minista ya fito ya yi magana a talabijin, ya ce kwana-kwanan nan wannan guri zai dawo da shi yanda yake. Kuma har ma akwai wani kamfani wanda ya ce sun ce za su dawo da wannan guri yanda yake ba da daɗewa ba. A lokacin take mai martaba mai girma gwamna ya ce mu rubuta wa shi mai girma minista wasiƙa cewa muna godiya ko muna fata wannan gyara za a fara shi nan ba da martaba sarki. Wakila lokaci ya yi dan a zaga da martaba sarki ya gani murnar da aka
Wannan abubuwan da za a koyar shi ne abubuwa na sadarwa da zamani, irin su artificial intelligence, robotics, internet of computer sun kona komai, sun ciccire komai. Kamar da gani martaba, har saman sun hau, duk wani waya sun tsinke ta, ko wayan wuta ko wayan na networking komai. Ga wani shi ma ƙarami, abinda ba za su ɗauka ba sai su faɗa maka. Wani abu da su ba za su ɗauka ba sai su faɗa maka. So ba wani abin da wannan ba wani abin da ba su cire ba. 100 kV internet. Sun yi su ɗauke wannan suka kasa, su suka kace kace wani abin da za su iya sun kwashe shi. Akwai batiri guda 40 ga suna guda 40 ko yawa. Haka banda haka ma dai a can generator house sun je shi ma sun kai kace-kace da generator 230 kV, suka kace-kace da generator, suka sa masa wuta bayan haka. Kuma dai a famfo na ruwa da pumping machine komai sun cire, duk wani cable da ya connecting daga transformer, bayan sun vandalizing transformer, duk wani cable haka da ya kawo wuta ko zuwa generator house ko zuwa nan sun cire shi. Gaba da baya. Sai stores ɗin sun raga-raga da komai, kuma generator ɗin da sun ƙone shi gaba bayan sun cire abin da suke ganin zai aka transformer, aka borehole ɗin da ya kamata su dinga ba da ruwa.